Littafin Sirrin Romantic kashi na 21. Juyawa Daddy yayi yana kallonta kafin ya waro ido cikin sauri ya ƙarasa gare ta ya ce, "Hannatu, ni ne kike gani, ba mafarki ba ne. Hannatu, kina raye ashe? Ba su kashe ki ba a wancan ranan?" Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Daddy ya faɗa cikin rauni, hawayen idonta ta share kana ta ce, "Ban mutu ba bawan Allah, bayan ka tafi sun bi ka ba su same ka ba, shine suka kawo ni wurin nan. Ina amana ta? Ina jinjiran da na baka? Ko sun kashe ta?" Ba su kashe ta ba Hannatu, ga amanar ki kin ganta a nan kamar yadda kika bani ita. Na yi ƙoƙari na wurin ganin na riƙe wannan amanar ni da wannan baiwar Allah, ya faɗa yana janyo Tima gabanta tare da nuna mata Mom. Ido ta zuba wa Tima cikin farin ciki ganinta tare da riƙo hannunta tana share ƙwalla. Sosai take kuka farin cikin ranta, ta ji daɗi sosai ganin wannan jinjiran da ta bata cikin zanin goyo. Yau ga ta tana tsaye da ƙafafuwarta. "Hannatu, a wancan ranar ya aka yi kika samu Tima bayan ita da Khadija na ajiye, kuma ko da na fito daga masarautar ba tare da ke na fito ba?" Daman Niyami ta tambaye ta domin tana son sanin yadda aka yi yaran suka rabu bayan wuri ɗaya ta ajiye su. Juyowa Hannatu ta yi tana kallon ta kafin ta share hawayenta ta fara ba su labarin kamar haka. A ranar da kika fito daga masarauta to ta ƙofar baya, ni kuwa na je fat ɗin na yi wa yaran wanka, sai kawai na ga fitarki kamar ba kya cikin hayyacinki. Haka ya sa na bi bayanki cikin sauri, sai dai ina fitowa na ga wasu daga cikin hadiman masarautar sun rufa miki baya da makamai. Hannatu, a lokacin na shiga tashin hankali sosai kuma na yi gudun gaya wa wani, ban san abin da ke ɓoye ba. Haka ya sa na bi bayanki kawai, sai dai kun yi min nisa sai kika ɓace min gaba ɗaya da gani. Na yi neman duniya ban ganki ba, har na haƙura zan koma, kawai sai na jiyo kukan yara a wani kogo. Haka ya sa na nufi wurin cikin sauri, ko da na je suna kwance, Tima ce ke ta tsala kuka, Khadija kuma tana wasa amma idonta biyu. Ɗaukar Tima na yi, na saka hannu na ɗauki Tima na goya ta, kana na ɗauki Khadija, sai dai ko ɗaga ta ban yi ba na ji saukar harbi a hannuna. Haka ya sa Khadija ta faɗi ƙasa. Komawa na yi zan ɗauke ta, sai dai sun kusa tadda mu. Ganin hannuna ɗaya da harbi, ɗayan hannun kuma ba zai iya ɗaukar yarinya ba. Kowacce sai na ji suna cewa kada a bar kowacce ta rayu a cikinsu, dukansu a kashe su. Wannan furucin ya tada min hankali sosai. Haka ya sa na miƙe a guje na bar Khadija a nan tana haka, suka rufa min baya har Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah na bashi ita. Ta ƙarasa zancen tana sakin kuka mai mugun taɓa zuciya. Duk wanda ke wurin sai da ya yi kuka a wannan karon, har da Zaik sai da suka yi ƙwalla. Waziri ne ya zo ya janyo duka yaran ya ajiye a gabanta, kana ya ce, "Hannatu, ki daina kuka, Allah ya kuɓutar da su duka yaran. Hafsat, kin gansu duka uku, ba wanda suka yi nasarar kashewa." Ɗagowa ta yi tana rungume su duka a jikinta suna kuka. A nan Waziri ya bata labarin yadda Sarki Sharifuddin ya kuɓutar da Khadija da kuma yadda duk abubuwan da suka faru, har labarin da Maman Niyami ta ba su da wannan suka ji yanzu a bakin Oga Fora. Tun daga A har Z sai da ya gama ɓata labarin kana ya ce, "Yanzu babu abin da za mu yi wa Allah sai godiya a wannan labarin da Waziri ya ba mu." Hannatu shi Waziri ya ba wa Hannatu. Shi.
Ya ba wa Almustapha damar sanin abubuwan da suka faru. Duka wuri ya hargitse, masu kuka na yi, masu rarrashi na yi. Sun ɗauki tsawon lokaci hakan kafin sarki mahaifin Maman Niyami ya tsawatar cikin ƙarfin hali ya ce, "Don Allah kowa ya shiru, bana son wannan kukan. Sannan ina mai ba da haƙuri a kan abin da mahaifiyata ta yi, domin duk ita ce ta haddasa wannan tashin hankalin." Da sauri Waziri ya riƙa shi suka fita waje yana faɗar ya daina wannan zancen. Hakan ya ba wa Mom Delson damar cewa kowa zai zo a bashi masauki, su yi wanka su huta tukunna su ci abinci. Tun zuwansu ba su samu wata matsala ba sai abubuwan tashin hankali da suke fuskanta. Hakan kuwa aka yi, part na gidan aka shiga da su, aka buɗe wa kowa part da hadimansa, aka gyara ko'ina. Samarin aka ba su part, kowanne da part ɗin shi gaba ɗaya. Zaid ya ɗauki bedroom ɗaya shi da Aisha, yayin da Zain ya ɗauki ɗaya shi da Khadija. Ya Isifa kuwa ya ɗauki ɗaya. A can waje kuwa Dadi da Waziri da Alhaji Sunusi suka ɗauki ɗaya. A nan cikin nasu Tima ta ɗauki ɗaya, yayin da matan dukansu suka ɗauki part ɗaya. Amma Maman Niyami ita ma part ɗaya ta ɗauka, ita da Almustapha, domin ta samu damar taimaka mishi ya gyara jikin shi. Hannatu kuwa aka bar ta. Bayan kowa ya kama masaukin shi ne Waziri ya kira Sarki Sharifuddin yana ba shi labarin abin da ya faru. Sosai hankalin shi ya tashi, amma da Waziri ya ce komai ya zo ƙarshe, domin ita wanda ta yi aikin Allah ya haɗa ta da hukuncin da ya fi dacewa da ita. Zancen bayyanar Almustapha kuwa ba ƙaramin farin ciki ya saka Sarki Sharifuddin ba, haka ya sa ya ce gobe zai zo Kwara State domin ya ga ɗan uwan shi. Da Waziri ya nuna haka ba daidai ba ne, shine ya ce to gobe su dawo gida domin yana son ganin ɗan uwan nashi. Wannan kenan. Ɓangaren zaratan samarin namu kuwa, Zaid da kanshi ya yi wa Niyami wanka da zimmar idan ta huta. Samarin namu kuwa, Zaid da kanshi ya yi wa Niyami wanka da zimmar idan ta huta ya rage zafi. Sai dai ko wankan bai gama ba ta fara bacci. Haka ya sa dole bayan ya gama mata wankan ya zo kwantar da ita, shi ma ya kwanta ya saka ta a jikin shi. Amma ba bacci yake yi ba, yana tunanin wannan abubuwan kawai da yake cikin rayuwar yaran nan. Ganin tunanin na so ya yi masa yawa ne ya sa ya ɗauki wayarsa tare da kiran mahaifin shi Almushin yana ba shi labarin yadda abubuwa suka riƙa faruwa. Zain kuwa suna shiga bedroom ɗin da kanshi ya shiga bedroom ya haɗa musu ruwan wanka. Bayan ya fito ba kunya ya tuɓe a gaban Khadija. Ita kan cikin sauri ta rufe idonta tana jinjina girman rashin kunyar Zain. Ba ta yi aune ba ta ji ya yi sama da ita. Bai tare ta ko'ina ba sai cikin bag ɗin wanka. Ta so ƙwacewa, ƙin yadda ya yi, sai da ya cire mata komai yana zuba mata kalaman love tukunna ya saka ta a jikin shi suka fara wanka. Sai dai tun kafin tafiya ta yi nisa kiɗan ya fara canja salo. Wani irin salo yake yi mata a wankan, musamman a kan ƙirjinta, domin sosai suke ɗaukar hankalin shi. Ga su a tsaye cur suna tsokale mishi ido. Hannun shi ya ɗora a daidai lips ɗinta ya ɗan ja hankalin shi kana ya ɗora bakin shi a kai. Numfashi Khadija ta sauke da sauri jin yadda yake neman zautar da ita. A take tsoro ya rufe ta, kar dai irin na ranar nan zai mata. Bata gama tunani ba ta ji ya ɗora hannunta a kan Zain ɗin shi da ta cika sosai tana hayaniya. Ido ta waro cikin mugun tsoro, ya buɗe baki za ta yi magana. Ya yi saurin haɗe bakin shi da nata yana sakar mata wani ɗan iskan nishi yana murza Na shanunta sosai ya lula cikin duniyar abin da yake yi, sai wani shiɗewa yake yi. Ya ɓata tsawon lokaci yana kissing ɗinta tare da murza mata mazaunanta zuwa na shanunta kafin ya saki bakinta ya maida a kan lips ɗinta. Wani irin bankarewa Khadija ta yi tana turo mai ƙirji tare da faɗar, "Wash ash Zain, please oh." Sai kuma ta riƙe kanshi jin yadda yake wasa da harshen shi a kai. Sosai jikin Khadija ya ɗauki rawa. Duk shige wani yanayi. Shi ma Zain ɗin ƙarfin hali ne kawai domin a mugun buƙace yake. "Wayyo Allah nono na, wash ash wash daɗi, oh my God," Khadija ta faɗa cikin fitar hayyaci. Ai wani irin zabura Zain yayi yana ƙara riƙo ɗayan da kyau. Jikin shi na rawa shi ma ya ce, "Oh baby, daɗi ko? Wayyo, ai ni ne ya dace na kira Allah. Oh my Dija, za ki kashe ni. Oh Allah, oh my God, irin wannan kayan daɗi, oh my Dija, duk nawa ne, mallaki na, wayyo daɗi." Ya ƙarasa zancen yana ƙoƙarin tura hannun shi ƙasanta domin ya riga da ya cire mata komai, ko fanti babu a jikinta. Da sauri ta riƙe hannun shi cikin rawar murya ta ce, "Please ka bari mu yi wankan tukunna." Ya salam, ko da murya kawai za ki ƙarasa ni, oh my Dija, oh dan Allah ki bari na huta, wayyo, ya faɗa yana shafo saman mamarta. Runtse ido ta fara cikin sauri ta ce, "Please mana." "Ok, na ji, amma ki min alƙawarin idan muka yi wanka za ki bari na yi yadda nake so." Limshe kyawawan idanuwanta ta yi tana jin yadda breast ɗinta ke mata ƙaiƙayi. Ta ce, "I promise you." "Wow my Dija, thank you so much, my lovely wife." Daga haka ya shiga yi mata wankan da kanshi, shi ma ya yi nashi amma fa sama-sama. Ko da suka fito daga wanka ko mai bai bari suka shafa ba, ya ɗaga ƙafarta sama ya ɗora a kan shoulder ɗinsa, ɗaya ƙafar kuma na ƙasa. Shi kaɗai shi dai da ita dai da kallo ta bi shi domin ta ɗauka wani abun ne. Bata yi aune ba ta ji saukar bakin shi a cikin killacacciyar fatar. Ya riƙo 'yar dabinonta yana tsotsa kamar ya samu alawa. Wani irin zullo Khadija ta yi tana neman faɗuwa tare da riƙe kan Zain da ƙyar tsakiyar cinyoyinta tare da sakin marayan kuka. Daɗi wanda bata taɓa tunanin akwai shi ba. Wani irin kakkarwa jikinta ke yi, ta riƙe kanshi sosai tana ƙara buɗe idonta. "Oh wash, oh wash ya Zain, oh so sweet, wayyo daɗi, oh please ya Zain, daina, zan yi fitsari, wayyo wani abun zai zo, na shiga uku, ah." Sai kuma ta saka kuka, jikinta ko ina yana kakkarwa. Da ƙyar Zain ya janye bakin shi daga ƙasanta yana kallon ta yadda take sauke numfashi kamar yadda ta yi kamar da ta yi gasan tsere. Sun ɗauki lokaci a hakan kafin Zain ya zo daidai kunnen DJ ya ce, "Please my DJ," ya faɗa yana ɗora hannun shi akan Zain ɗin shi da ta yi wani irin cika. Ido ta runtse da ƙarfi tana jin yadda abar ke mata numfashi a hannu. Shiru ta yi tana tunanin inda kalaman Aisha Niyami suka fara yi mata gizo a kunne. Kamar yanzu take natsu inda take bata shawara akan yadda za ta zauna da mijinta da kuma wasu abubuwan masu mahimmanci. Kafin Tima ta ɗaura da nata inda take mata horon banda jin kunyar shi, ta zage ta ba wa mijinta farin ciki shine cikar matsayinta na mace a gunshi. Matse hannunta da ta yi ne a kan abar ya dawo da ita hayyacinta. Cikin wani irin salo ta fara shafa ta wanda ita kanta bata san ta iya ba. Lumshe ido Zain yayi yana jin yadda hannunta ke yawo a kan fatar fen ɗin shi. Sosai abun ke shiga jikin shi, haka yasa yake sauke numfashi a guje Yana nishi. Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello anan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa maganan maganin mata, wato maganin ni'ima kenan. Akwai maganin ni'ima fa wanda da zarar mijinki ya zo zai shige ki, zai ji ki yadda yake da buƙata, zai ji ki kina da ruwa cakwal cakwal cakwal. Daga bisani kuma yana zura miki zulmalulunsa da ki ji yana "Ah, wayyo wance, wayyo wance, ah ah ah, na baki kaza, na baki mota, na baki gida, na baki waye, na baki waye." Me ya kawo haka? Duka gyara ne yan mata. Hajiya ta, ki gyara kanki saboda jin daɗin mu'amalanki na aure da ke da mijinki. Da ki ji ana cewa ta mallake shi, ta mallake shi, ba a san cewa sirri ba ne a ƙasanki kike bashi yadda yake da buƙata. Don Allah ku gyara saboda jin daɗin ku. Na gode.